Na farko, kariya ta halitta, hamada da duwatsu sun sa ya yi wuya manyan dauloli na wancan lokacin kamar Roma da Fasha su shiga su mamaye su. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan tattaunawa ta musamman. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, yanzu za mu fara duba ingantaccen littafin nan na tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato Ar-Rahiqil Maktum. A yau za mu fara buɗe shafi na farko domin mu ga yadda ƙasar Larabawa take kafin zuwan Musulunci da kuma irin mutanen da ke cikinta. Ku ku biyo mu. Masu kallo, idan muka fara duba ma'anar kalmar Arab a harshen Larabci, tana nufin sarari ko hamada ko kuma busasshiyar ƙasa da ba ta da ciyawa ko ruwa. Shi ya sa yankin nasu ya kasance babban tsibiri da ke kewaye da teku ta ɓangare uku. Daga yamma akwai Jan Teku, daga gabas akwai Tekun Fasha, daga kudu kuma akwai Tekun Indiya, yayin da daga arewa kuma ya yi iyaka da ƙasashen Sham da Iraki. Me ya sa wannan yanki ya zama na musamman? Sheikh Mubarakfuri ya bayyana cewa wannan wuri yana da siffofi guda biyu na musamman. Na farko, kariya ta halitta, hamada da duwatsu sun sa ya yi wuya manyan dauloli na wancan lokacin kamar Roma da Fasha su shiga su mamaye su. Sai na biyu ita ce tsakiyar duniya. Tana haɗa nahiyoyin Afirka, Asiya da Turai, wanda hakan ya sa ta zama babbar hanyar kasuwanci ta duniya baki ɗaya. Idan muka dawo kan mutanen da suka zauna a wannan ƙasa, littafin ya raba su gida uku. Kashi na farko su ne Larabawa masu halaka, wato waɗanda aka hallaka, waɗanda ake kira da Al'arabu Alba'ida. Waɗannan su ne tsoffin ƙabilu da tarihinsu ya ɓace gaba ɗaya daga doron ƙasa saboda fushin da Ubangiji ya yi a kansu. Shahararren misali a cikinsu su ne mutanen Ad, ma'ana Adawa na Annabi Hudu, da kuma mutanen Thamud na Annabi Salihu alaihimassalam. Kashi na biyu su ne Larabawan asali, wato Al'arabul Ariba, waɗanda suka fito daga tsatson Ƙahtan, kuma asalinsu mutanen ƙasar Yemen ne. Sai ƙabila ta uku daga cikin kaso na Larabawa su ne Al'arabul Musta'ariba ko Larabawan Adnan. Waɗannan su ne zuriyar Annabi Ismail alaihi salam da suka haɗu da ƙabilun Larabawa a Makka, suka koyi yarensu, kuma daga cikinsu ne babban rassan ƙabilun Ƙuraishu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikinsu. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen kashi na farko na darasinmu na littafin Ar-Rahiqil Maktum. A kashi na gaba za mu shiga shafi na gaba domin mu ga yadda waɗannan ƙabilu suka rarrabu, kuma wane dangi ne ya kafu a cikin birnin Makka. Kada ku manta ku danna subscribe domin samun kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuna son gina suna da martabar kasuwancinku? Hikima Integrated Solution ne mafita. Muna yin digital and large format printing, branding, banners, flyers da corporate gift na zamani. Inganci, sauri da farashi mai sauƙi, Hikima Integrated Solution ne mafita.
Yi scanning don shiga channel ɗinmu don kallon shirye-shiryenmu daki-daki.